أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بارك يوم جمعة بيو ga safar shekara ta 1443, wanda ya daidai da 10 ga watan tara shekara ta 2021. Da izinin Allah za mu tashi aya ta 31 a cikin suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Na'am. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mala'iku, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ka tuna lokacin da Ubangijin ka ce da mala'iku, lalle zan sanya khalifa fil ardi, a bayan ƙasa. To ba shakka wannan khalifa, khalifanci shugabanci ne wanda ma'ana wanda zai zama su ne za su raya ƙasa, kamar yadda muka faɗa wancan karo cewa khalifa a nan ba yana nufin annabi Adam, a wanda za su raya wannan ƙasa. To sannan khalifa yana nufin shugaba wanda zai jagoranci. Wannan zai ja mu mai magana akan shin a iya zama ba jagora? Idan ba za a iya ba, sanya shi wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Me sifofin jagora wanda ya kamata ya cika su? Sannan ta ya za a zaɓi jagora a cikin al'umma? To wannan shine zai ja mu mai magana, zai zama cikon wancan karatun. To amma yana daga fifikon jagora ya zama mai, ya zama masani. To shi sa Allah sai sanar da annabi Adam abin da su mala'iku ba su sani ba. Da wannan zai zama mai ya fi su. Tunda ya fi su kenan, shi ya fi cancanta ya zama mai, ya zama khalifa a bayan ƙasa. To akan wancan aya, wa qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, Imam al-Qurtubi ya ce wannan aya tana nuna asali wajen lalle a tabbatar da shugaba da khalifa wanda za a ji maganarsa, a yi masa biyayya, kalma ta haɗu a kansa don ya dinga zartar da hukunce-hukunce. Saboda idan babu halifa wanda kalma za ta haɗu a kansa, ma'ana wanda aka yi masa mubaya, kuma ya zama za a ji maganarsa, za a yi masa biyayya, to sai a zama mai, sai a zama fauda, cikin ruɗani da hayaniya da harguwa, kamar inda muka ga wasu ƙasashe a yanzu da suka rasa jagoranci tsayayye da kalma ta haɗu a kan shugabansu suka zama cikin wannan. Irin misali Somaliya, wanda suka ɗau shekaru babu tsayayyar gwamnati wacce take duk ƙasa ne mata biyayya. Shi yanayin da ake so ko ake ɗauka a wasu ƙasashe yanzu masu tasowa, a samu musu da ruɗu da ruɗani. To da haka mu a musulunci, Imam al-Qurtubi yake cewa wannan asali ne lalle a samu jagora. Tun wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Yace kai babu saɓani tsakanin malamai da shugabanni lalle wajabcin kafa shugaba. Kuma idan muka lura da hikima aiko manzanni, wannan zai tabbatar mana da wannan. Babu wata al'umma da Allah ya ƙyale ta haka sai da ya aiko mata da mai manzanni waɗanda za su zama jagorori a cikin wannan al'umma. Sai ɗan abin da ba a rasa ba daga cikin wanda suke ganin a ba dole ba.
Yana daga abin da yake tabbatar da wannan aya da muka karanta. Wa qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sannan Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum an-nas. Dan me? Dan ya shugaba, dan ya hukunci. Mai haƙƙi ya bashi haƙƙi, wanda mai zalunci ya dawo da shi daga zaluncinsa, al'umma ta zauna lafiya. Sannan Allah subhanahu wataala ce wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim har izuwa. Naka aka samu ijma'i na sahabbai akan gabatar da jagora bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka sanya sai da manzo Allah ya kwana 3 kafin a binne shi. So da waye zai wuce ma ya masa sallah? Dole sai wanda ya zama shine jagora al'umma. Dole shi zai wuce masa sallah, ya ce ga inda za a binne shi, ga inda za a yi kaza, ga inda za a yi kaza. In ba jagora fa, kowa sai abin da ya ga dama. Na haka yi zama an ɗau kwana 3 ana wannan, ana ta taro a Saqifati Bani Sa'ida. Sunan wuri ne yana nan a Madina kafin masallacin Annabi. Yanzu an kewaye shi da raga haka, an ɗan shuke-shuke kamar lambu. Sunan gurin nan ne aka haɗu aka yi ta tattaunawa, har mutanen Madina suna ganin daga gare su ya kamata a samu shugaba, mutanen Makka suna ganin daga gare su ya kamata a samu shugaba. A ƙarshe aka ce to a shikenan, kowa ma ya je a samu shugaba a shi. Minna amirun wa minkum amirun. A samu shugaba daga gare mu, mu ansar, kuma mutanen Makka a samu shugaba. To wa za a bi? Zaka sai na Umar ya ce la, ba za a yi wannan ba. Inna hadha al-amra fi Quraish. Wannan al'amari na jagoranci lalle ya fito daga Qurayshawa. Inna al-araba la tadinu illa li hadha al-hayy min Quraish. Laraba ba za ta yi tafi bisa tsari ba wanda zai musu jagoranci sai ga wannan jama'a na Qurayshawa. To da wannan ne aka haɗa mai kalma musulmi bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama a bisa jagoranci. Na haka ba, ba don haka ba sai a samu mai, sai a samu matsala da ruɗu da ruɗani. Da haka mafi yawan malamai suka tafi akan wajabcin mai jagoranci. Fa'idar samun jagora, kamar yadda ainihin Sheikh yake faɗa cewa annal musulmi ne yajibu alaihim nasbu imamin tajtami'u bihi al-kalima, wanda kalmar musulmi za ta haɗu. Wannan ya zo da ra'ayi, wannan ya zo da ra'ayi, a ƙarshe maganar da ya tsaya a kai shikenan, ita za a tafi a kai. Sannan wa tunaffazu bihi ahkamullah, a zartar da hukunce-hukuncen Allah a bayan ƙasa. Gane ko? To wannan shine hikimar ne za a sa shugaba. Saboda shugaba mai cizawa ne ya busa. Akwai inda zai tafsasa, akwai inda kuma sai ya ciza, sai ya gatsa, watakila sai ya fasa ma, sai ya karya a wani lokacin, wani lokaci sai ya kashe, sannan za a zauna lafiya. Saboda sahabbai sun haɗu. Wani anna Allah ta'ala qad yaza'u bis sultan ma la yaza'uhu bil Qur'an. Allah zai iya, ko kuma shugaba, ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya maganin abubuwa da shugabanci, abinda ba zai yi wa da kawai magana ta jan aya ko hadisi. Malami zai hau ya ta magana ko ya ta magana ko a gidan rediyo ko a ina, eh? Amma ba shugaba da aka san zai kama, zai ɗaure, zai kulle, zai sa a daka. In ya ce yanzu nan sai a me, sai a saurara, sai a yi. Shi sa Allah bai bar manzanni ba sai da ya bar al'umma ba sai da ya aiko manzanni. Wai ce walaqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin nas. Allah ce mu aiko manzanni da hujjoji, mu'jizu kenan. Wa anzalna ma'ahum al kitaba, muka sauka musu da mizan, littafi, wal mizan, da ma'auni.
Wanda za a rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Liyaquma an-nasu bil qist, dan mutane su tsaya da adalci, kowa ya san matsayinsa, kowa ya tsaya abin da ya dace da shi. Wa anzalna al-hadid, muka saukar da ƙarfi. Da ƙarfi ake me? Da ƙarfi ake takobi, da ƙarfi ake mashi, da ƙarfi ake bindiga, da ƙarfi ake kibiya, da ƙarfi ake kaza, da ƙarfi ake makaman ƙare dangi, da ƙarfi ake duk wani abu da za a karya da shi. Saboda fihi ice fihi ba'sun shadid, a cikin ƙarfen nan akwai tsanani mai ƙarfi. Saboda mai? Saboda da shi za a yi takobin da wanda ya kashe wani a fille masa wuya shi ma kashe shi. Waye zai tsaye da wannan? Dole sai da shugaba, sai da jagora. Amma kuma yana da wasu amfanin daban. Za ka yi kibiya, za ka yi wuka, za ka yi shaurawa. Allah ce wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid. To duk wannan yana nuna ashe shugaba wajibi, domin a wani lokaci sai ya yi amfani da ƙarfi na yankawa, na kashewa, na kaza, domin al'amura su tafi daidai wa daida. Shi jagora hanyoyin tsai da shi ko dai ya zama da nassi. Nassi an ce kamar sai na Abubakar, amma manzo Allah ai bai nassanta ba ko, sai dai me yayi nuni. Shi sa suka ce kuma au bil ima, ko da nuni. Manzo Allah yayi nuni sai ba da lafiya, sai na Abubakar wuce kai sallah. Muru Ababakarin yusalli bin nas. Aikin hajji ya zo, sai na Abubakar ya wuce zama amirul Hajj. Zai yi hijira, bai hijira da kowa ba sai da wa? Sai da sayyidina Abubakar. Duk mai ima'i ne, nuni ne cewa law kunta muttakhizan khalilan ittakhadhtu Ababakar khalil. Duk wannan ishara ce. Shi yasa wasu suka ce bin nas, kaman wannan nassi ne na cewa sayyidina Abubakar ya zama khalifa. Wannan hanya ce ɗaya. Ko kuma ahlul ittifaq ahlul hal wal aqd ala bai'ati, samu wasu su ne jagorori, su su haɗu su ce to wane mu kuma a cikin mu wane muka sa, kamar yadda tsarin ban sani ba kenan. Su an jama'a sun jagorantar da su, su kuma a cikinsu su sa jagora ya zama ɗaya. Ko kuma ta hanyar alkawari, kamar yadda a jingina masa al'amura, kamar yadda sayyidina Abubakar yawa Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. Gani ko? Ko kuma ta hanyar shura, a sa wakilai cewa su ne 'yan kwamitin shura, gashi nan su je a su zaɓi wanda suke ganin ya dace. Kamar yadda sai Umar ya sanya mutum shida daga cikin sabai su ne 'yan kwamiti, cewa ga su nan su je su zaɓo a cikinsu wanda ya dace. Lokacin da abin da ya faru gare shi ya faru, wannan hanya ce. Ko kuma an yi taghallaba ala nasa bi saifi wa yanzu ila khilafata bil quwwa. Hanya ta huɗu shine idan al'amura suka rikice, ya ga al'amura za su lalace, ya iya amfani da ƙarfi shi ya karɓe, saboda yana ganin in an bar al'amura za su lalace, shikenan ya jagoranci mutane da wannan. Ya zama kamar soja kenan ko? Ta wannan duk hanya ce. Hatta yastadibba lahu al'amr, har da a miƙa masa wuya, wata dinu lahu nas, mutane su karɓe shi. Saboda lima fil khuruj alayhi hina idan min shaqqi asal muslimin wa iraqati dima'i. Saboda idan ba yi haka ba kuma al'amura za su rikice su lalace a tsakanin musulmi, a ta abubuwa na zub da jini. Yana daga irin wannan abin da ya yi, irin wannan abin da Abdulmalik bin Marwan ya yi ga Abdullahi bin Zubair, ko suka ce wannan yana daga cikinsa. Cewa Abdullahi Marwan ya yi, Marwan yana cikin Bani Umayya, Abdullahi bin Zubair ya yi tawaye. Ba mun ce wai abin da i daidai ba ne, musamman wakilinsa Hajjaj bin Yusuf, abin da yi ga Abdullahi bin Zubair ba daidai ba ne, zalunci. To amma saboda kada a tsaga musulmi suka su gida biyu, Dole al'umma ta haɗu ta zama ɗaya. Wannan ya zama wajibi a yi amfani da hanyar da ta dace. Gane ko? Domin dawo da al'amura su zama daidai wa daidai. Idan shugaban da ya dace, dole ya zama yana da wasu sifofi wanda da shi ne ya cancanta ya zama jagora. Idan ya zama shugabanci ne na baki ɗaya, alwilaya al'uzma ko al'imamatul uzma, wannan akwai sharuɗa. Na farko, a bisa saɓani ya zama baƙuraishi. Da wannan wancan lokacin kenan, wanda ya zama duk suna haɗa guri ɗaya, suna haɗa lokaci guda. To ya zama baƙuraishe ne. To shi ma wannan aka yi magana cewa idan an ce baƙuraishe ne, to ai saboda kamar yadda aka samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'a'immatu min Quraish, shugabanni daga Qurayshawa. To wancan sanda suna haɗa guri guda kenan. Amma kaga da al'umma suka zama kashi-kashi, wannan ya nuna cewa za a iya samu kenan daga wani Qurayshawa. Ko da a wancan ɗin ma akwai ra'ayika na malamai a game da wannan magana. Misali, an samu ruwaya daga Imam Ahmad da sanadinsa har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in adrakani ajali wa Abu Ubaida hayyun istakhlaftuhu, bi sanadi rijalu an Umar, daga Umar da sanadinsa har zuwa Umar, ba zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da yake cewa in adrakani ajali wa Abu Ubaida hayyun istakhlaftu. Idan ajali na izo mu, Abu Ubaida yana nan, zan sanya shi khalifa. ذكر الحديث. وإن أدركني أجلي وقد مات أبو عبيدة استخلفت معاذ بن جبل. معاذ بن جبل كما ليس قرشيا، ما يتكون قريشاوا. In ajali na zo Abu Ubaida yana nan, zan sanya shi khalifa. In ajali na zo Abu Ubaida ya mutu, zan sanya Mu'az bin Jabal ya zama khalifa. To Mu'az bin Jabal kuma me? Baya cikin Qurayshawa. Wannan ya nuna cewa ashe a sharɗanta cewa ba Qurayshe, to wannan a wancan lokaci ne sanda al'ummar musulmi suna guri ɗaya kuma suna haɗe. Amma yanzu sai ga ina Qurayshawan ma, sai wanda ya san inda suke, sun ɓace a cikin al'umma. Musamman sha'ani na siyasa ya sa ma ba a so a dinga ambatansu, musamman su shugabanni na yanzu, saboda irin wannan nassoshin kar su dinga tasowa. Domin an ce sai daga Qurayshawa kenan, wa'annan da suke shugabanci a gurin kaga ba su cancanta su zama mai ba, zama shugabanni. Don haka irin wa'annan nassoshin ma yanzu ba a so ana maganar su. To amma dai a wancan lokacin ana haɗa ne guri guda. Qurayshawa yanzu sai ɗaya ko a cikin al'umma, amma suna nan wajen Makka da 'yan garuruwansu can wajen Makka, ka wuce wajen sa Arfa ɗin nan su waye, an nuna mana 'yan irin 'yan ƙauyuka wanda nan matattararsu ne wannan, irin wanda asalinsu Qurayshawa. Wani dalilin shine abinda Muawiya, Imam al-Bukhari ya rawaito da sanadinsa har zuwa Muawiya akan babu al'umara min Quraish, shugabanni su zama daga Quraish. Sannan ya tafi ya tafi har zuwa inda ya ce fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna hadha al-amra fi Quraish. Wannan al'amari yana cikin Qurayshawa, ma'ana al'amarin jagoranci. To amma su ma da sharadi, idan za su tsaye da addinin Allah, shine sharaɗin da suka cancanta. An ba za su tsaye da addinin Allah ba su cancanta ba. Domin a wannan ruwayar ta Bukhari yana cewa la yu'adihim ahadun illa kabbahu Allahu ala wajhihi ma aqamu ad-din. Ba wanda zai rigima da su akan jagoranci sai Allah ya kifar da shi a bisa fuskarsa, matukar sun tsaye da addini. To shine suka cancanta. Kenan su ma ba su tsaye da addini ba, kaga ba su cancanta ba. Ko sai na Abubakar ai abin da ya faɗa kenan, adi'uni ma ata'atu Allah wa rasulahu. Sanda ya karɓi shugabanci yana a farkon huɗu ba su abin da yake kenan, Inni qad wallitu alaikum wa lastu bi khairikum. An jibinta ni akan ku amma ba dan nafi ku ba. Ati'uni ma ata'atu Allah wa rasulahu. Ku bi ni inda ba Allah na bi manzon Allah. Fa in asaitu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaikum. In na saba wa Allah, na saba manzon Allah, ba ni da haƙƙin ku yi min biyayya. Abinda sai na Abubakar ya faɗa ki. Wannan yana nuna me? Cewa ashe lalle su ma sharaɗin biyayyarsu ya zama sun ba Allah, sun ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sifa ta biyu shine ya zama kaunuhu zakara, ya zama namiji ba mace. Saboda hadisin da Bukhari ya fitar daga Abubakar ta Allah ya kara masa yarda, ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da labari ya zo masa cewa mutanen Farisa sun shugabantar da 'yar Kisra. Kisra shine wanda yake sarkin Farisa. Duk wanda ya shugabanci Kira ana ce masa Kisra, kamar yadda mu a Kano a ce San Kano, ko duk wanda ya shugabanci Kano San Kano. To su kuma duk wanda ya shugabanci Kisra sai a ce Farisa, a ce Kisra. Sai suka sa mace ita ce shugabansu. Manzo Allah ya ce lan yaflaha qaumun wallu amrahum imra'a. Bal mutanen da suka sanya mace ita ce shugaba ta baki ɗaya, kolin shugaban koli, to lan yaflaha, ba za su taɓa cin nasara. Wannan shugabanci aka ce al-imara al-uzma ne, shugabanci na babba. Amma dan wani sashi ko wani ɓangare aka ba su abin da ya dace da su, wannan ba matsala a ciki. Makarantar mata ce aka sa shugaban mata, a harkar yara ce na mata aka sa mace. Wannan kaga alamu ne a wani ɓangare ne na abu. Amma abin da ake nufi al-imara al-uzma, shugabanci na baki ɗaya. Saboda rauni na ainihin mace, ita tana da tausasawa, tana da atifa. Yanzu aka zo aka kallame ta da magana mai daɗi, yanzu ne sai ta canja ra'ayi. Wani zo mai laifi babba, zo dan durkusa, ya dan nuna ya laggabe, sai ta tausaya masa. Alhali kuma wanda ya kamata a ƙarfe ya aiki a kansa. To duk irin wannan ya sa cewa me al'amuransu sai irin ɗaiɗai da Allah ya zaɓa, irin su Bilkis, wanda Allah ya bata kaifin hankali, ya bata zurfan tunani, da 'yan ɗaiɗaiku irin su matar Haruna Rashid, Zubaida da makamantansu, wanda za ka ce wane wasu mazan, irin su ɗaiɗaiku ne waɗannan. Wannan yana daga ciki. Na biyu, ya zama ɗa. Abu na uku kenan, ya zama ɗa, domin bawa ba zai zama shugaba ba. Saboda abin da ya zo a cikin Bukhari daga Anas dan Malik, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isma'u wa ati'u wa in istu'mila alaikum abdun habashiyun ka'anna ala ra'sihi zabiba. Ku ji ku bi, ko da an sanya bawa shine shugaba a kanku, to ku ji ku bi. A nan aka ce to kenan ashe za a iya sanya bawa shugaba. Aka ce a wannan yana da tawili, wannan magana tana da tawili. Tawili na farko cewa kawai misali ne manzon Allah ya bayar, inda zai yiwu haka to kuma abu ne da ba zai yiwu ba. Inda hakan zai yiwu to zai abu ne da ba zai, ko kuma mubalaga ne wajen biyayya. Kenan in har bawa an ce za a yi masa shugaban, za a yi masa biyayya, to ya kuma idan ya zama ɗa ne, kaga aula kenan. Gane ko? Wannan ya yi daidai da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin. To in kana lirrahman, in Allah yana da ɗa, ta kuma ai ba shi da ɗa ko? To wannan kaiwa mubalaga ne. To kamar haka ne. Fuska ta biyu aka ce an yi amfani da abin nufi da bawa bahabashe an yakuna mu'miran min jihati al-imam al-azam ala ba'd al-bilad. In ya zama an ba shi wani nauyi a wani guri, domin wilayar uzma bawa ba zai zama ba. Amma in ya zama fa an yanka masa wani abu aka ce shine jagora, misali shine shugaban Wani ɓangare na wasu ma'aikata ko wani kaza, to ko bawa ne ku yi masa biyayya. Don haka kenan ba ana nufin wilayar uzma ba. Sannan an yi amfani da sunan bawa shine fuska ta uku. Littisafi bi zalika sabiqan, saboda da in yana bawan amma yanzu kuma ya zama shugaba. To ko da da bawa ne yanzu ya zama ɗa aka shugabantar da shi, kan ku dinga yi masa kallon me cewa da bawa ne, a ku bi shi. Don haka ya zama wannan su ne hanyoyin fuskantarwa. Da cewa wa in kana abdan habashi. Sharaɗi na huɗu na shugabanci ya zama baligi. Limancin yaro wannan bata halatta ba baki ɗaya. Na saboda shi ma hukunci bai hau kansa ba, ballantana ya zartawa da wasu hukunci. Sannan na biyar ya zama mai hankali, mahaukaci da ma'atu shiri-shiri, shugabancinsu bai halatta ba. Ya zama adali shine na shida. Fala tajuzu imamatu fasikin, shugabancin fasiki ba ta halatta, saboda so ake zama abun koyi. Don ya zama halayyarsa ba ta da kyau, yana halin ɓera ko yana wasu abubuwa da ba su dace ba, kuma alhali shi jagora ne. To wannan kaga abu ne da bai dace ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa inni ja'iluka lin-nasi imama, qala inni ja'iluka lin-nasi imama, qala wa min dhurriyyati, qala la yanalu ahdi az-zalimin, la yanalu ahdi az-zalimin. Kenan azzalimai ba sa samun alkawari. Kenan bai kamata ba kenan ya zama ainihin fasiki, ya kamata ya zama adali wanda zai adalci, ba zalunci, ba kama karya. Kama karya abinda ba haƙƙi, amma inda ya kama ya karya zai karya, wajibi ne ma wani gurin ya karya. Abu na bakwai shine an yakuna mimma yasluhu an yakuna qadiyan min qudatil muslimin, wanda ya cancanta ya zama alƙali. Kenan yana da sanin doka, ya san dokoki, domin hukunci zai iya zuwa gabansa. Duk wani alƙali ma ai wakilinsa ne. Haka in alƙalin ya ba daidai ba shine farkon ma mai hukunta shi. To kaga in bai san doka ba akwai matsala. Zai zama ya san hukunci idan ya kai ijtihadi, zai iya istinbadi daga doko, daga aya ta Alkur'ani da hadisi da shauransu. In fatawa ta zo zai iya yin fatawa da shauransu. Sannan ya zama yana gaɓoɓinsa lafiyayye ne a gaɓoɓinsa. Kada ya zama zamin wanda yana fama da rashin lafiya, wanda kullum yana cikin rashin lafiya. To kaga jagoranci ba zai yi da wannan. Don ta kama jihadi zai jihadi, zai kai kawo, zai kaza ko don ba lafiya kullum yana asibiti, kaga al'amari ba zai tafi ba. Ko ya zama makaho. Wilaya uzma wannan. Mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Abdullahi bin Ummi Maktum ya yi masa wakilci a Madina wajen sau huɗu a fita tafiye-tafiye da daban-daban. Kaga makaho ne. Wannan khilaf wakilci ne, amma a ce shine na baki ɗaya, wannan akwai matsala saboda akwai abubuwa da za a samu tawaya a ciki. Wa yadullu hadhihi ash-shartain al-akhirain a'ni al-ilm wa salamatu al-jism. Ya zama yana da sani, yana da lafiyar jiki. Ka qaulihi ta'ala fi Talut inna Allah astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Allah ya zaɓe shi akan ku, ya ƙara masa yalwa a ilimi da kuma ƙarfi na jiki, yana da lafiya da zai iya tafiyar da abubuwa. Abu na tara shine ya zama ƙwararre ne, wayayye. Shi sa ba a sa wanda ba shi da waye, zai wanda yake da ƙwarewa, ya yi abubuwa daban-daban, ya san duniya, ɗan duniya ne shi ma ta wata fuska. In an yi shiryo wata gadar zaren, yanzu da an zo gabansa zai warware ta. Dama ya ga irin wannan da yawa, saboda haka sai dai ya kalle su kawai, gani ko? To irin wannan wanda yake da ƙwarewa, ya ga can, ya ga can, ya wannan al'amari, ya ga wancan al'amari. Sannan ta Ya iya gudanar da jawo rundunoni da sadda thughur da makamantansu. Wa radi al'umma, zai iya tsoratar da al'umma, ya barazanar da su. Shigen shugaban Tunis na yanzu ko maganganunsa kullum na barazana ne. Yana magana ma yana da cika baki da abin usulubin da yake amfani da shi. Walin taqami min az-zalim, in akwai azzalimi zai ya san inda sai ya ɗau fansa a kansa, ba zai ƙyale shi. Haka nan zai karɓa wa wanda aka zalunta haƙƙinsa. Abu na 10 shi ne an yakuna mimma la talhaqu riqqatun fi iqamati al-hudud. Ba zai ji tausayi ba wajen tsaye da haddi. Ba zai ji tausayi wajen tsaye da haddi ba. Wala faz'in min darbin riqab. Ba zai razana ba wajen sara wuya in ta kama. Gane ko? Ko yanke gabbai. Saboda me? Saboda dole shugaba zai buƙaci zuwa irin waɗannan abubuwan a wani lokaci. Saboda wani lokacin ba za a zauna lafiya ba sai an yi ɗau irin waɗannan matakan. Gane ko? Duk wannan yana daga ciki. Na 11 shine ya zama hafizun alim. Hafiz wanda zai kiyaye wa al'umma dukiyarsu. Kamar yadda Annabi Yusuf ya ce, qala ja'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Sanya ni a bisa tirejare na ƙasa, ni zan kula da shi. Inni hafizun, zan kiyaye, ba zan wasa da dukiyar mutane ba, ba zan bar wani kuma yi wasa da ita ba. Alimun, na san kuma yadda zan tafi da treasury. Ya iya lissafi, ya iya duk wani turanci ko larabci ko wani harshe ma za a yi amfani da shi dai wajen gudanarwa ya sani. To wannan yana da me? Yana da ainihin muhimmanci. Waɗannan su ne sharuɗa da malamai suka faɗa cewa ya kamata kubal ya wajaba shugaba ya samu mafi yawansu ko da bai same su duka ba, saboda al'amarin jagoranci ba zai tafi ba. A nan ana maganar wilayar uzma, shugabanci na baki ɗaya, a ce shugaban ƙasa misali ko shugaban Afirka ko a wancan lokaci daular musulunci tana da faɗi, ba iya Saudiya ba ne da ta wuce ma Jaziratul Arab, an je an shiga Rome, an shiga Farisa. Zamanin daular Umawiyya an shiga har su Sajistan, Turkistan, duk wannan tantan ɗin duk musulunci ya shiga a wancan lokacin. Aka zo Afirka da an shigo. Kaga daular musulunci tana da girma a wannan lokaci. Haka wanda zai zama shugaba dole sai ya cika waɗannan sharuɗa, saboda ba zai iya tafi da al'amuran haka ba in ba tare da waɗannan sifofi ba. Shine malamai suka istinbadin su daga cikin ayoyi na Alkur'ani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganu na al'umma. A ƙarƙashi har ila sun kawo masaloli cewa idan ya cika waɗannan sifofi sai kuma wani abu ya bujuro masa daga baya, ya zama ɗan bida'a ne ko fasikancin nan ya zo masa daga baya, to ya za a yi? Za a cire shi koya? Suka ce idan har fasikancinsa i bayyana a fili, to wannan sai a cire shi. Domin me? Domin bai cancanta, domin dama yana daga siffarsa ya zama adali. Don adalcin ya kau sai fasikanci kuma ya bayyana, wannan kaga ya rasa sifa daga cikin waɗannan sifofi ɗin. Yace Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi da sanadin sa ya zo Ubadatu dan Samit, Allah ya kara masa yarda, ya ce mun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a ala sam'i wa ta'ati fi manshadina wa makrahina wa usrina wa yusrina wa atharatin alaina wa alla nunazi'a hadha al-amra ahlahu. Qala illa an taraw kufran bawahan indakum fihi min Allah burhan. Ubadatu dan Samit ne ce mun yi wa manzon Allah mubaya A bisa ji da bi, muna halin nishaɗi ko muna halin ƙi, muna cikin halin tsanani ko muna cikin halin yalwa. Wa atharatan alaina, fifiko a kanmu. Sannan kada mu jayayya da wanda aka ba wannan al'amari na shugabanci, illa an taraw kufran ba. Manzala ce sai in kun ga kafirci ƙuru-ƙuru, to wannan indakum fihi min Allah burhan, wanda in Allah ya tsaye da ku za ku ba da hujja cewa lalle gashi ya zama fasiki ko ya yi kafirci, to wannan shine za ku tawaye. Amma in ba wannan ba, wannan lalle biyayya wajibi ce a kan. Haka kenan a wani lokaci in ba kafirci ba ma, to a bar shi al'amarinsa yana gurin Allah. Don wasu abubuwa sun bayyana ga shugabanni irin na Bani Umayya, amma tunda suna tsaye da sallah, suna tsaye da azumi, ba su hana mutane addini ba, ba su kuma ce a zo a yi kafirci ba, aka bi su akan haka. Irin Hajjaj bin Yusuf, wanda wakili ne na Bani Umayya, kuma ya zo yin gwamna a Makka, su Abdullahi bin Abbas sun bi shi sallah duk da abubuwansu da ita yi na shakiyanci, saboda mai saboda a kiyaye zub da jini. Shi ne kai shi Abdullahi bin Zubair da wasu abubuwa da ya dinga yi. Amma in suka ce a zo a yi tawaye, za a yi masa tawaye, amma kuma zai bayi zuwa mai zai bayi zuwa zub da jini da rasa rayuka. To a kiyaye jinin musulmi shine kan gaba, matuƙar ba kafirci ya so. In kafirci ya zo, wannan sai a yi jihadi. Haka suka ƙyale shi tafi. Shauran abubuwa tsakanin sa mai ainihin da Ubangiji. To wannan yana daga cikin mas'ala ɗin. Mas'ala ta biyu shine za a sanya halifofi biyu a lokaci ɗaya. Wasu suka ce, a me ake nema? In aka sa halifa biyu ai rigima kenan, wani ba da umarni, wani ya hani. Ko a me yake faruwa yanzu a Somali ko a satin nan wanda suka ji labarai sun ji tsakanin prime minister da shugaban ƙasa. Prime minister ya cire shugaban ƙasa, ya ce a bai ciro ba, ya cire wani minista, shi kuma ya ce a bai ciro ba. To haka za a zo ana rigima. Suka ce sai dai idan kutur ne babba, ƙasa ce mai girman gaske wanda wani mutum ɗaya ta masa yawa, wannan ba laifi wani a karɓi wani ɓangare ya kula, wani ɓangare wani kuma ya karɓi wani. In ba haka ba, to wannan bai halatta a ce za a sa shugabanni guda biyu ba, saboda zai bayi zuwa abin da ake gudu shine ainihin jayayya a cikin al'amura. An gane ko? Abu na mas'ala kusan dai waɗannan su ne muhimman abubuwa. Na ƙarshe shine sai an sa shaida akan mubaya'ar da aka yi masa ko ba sai an sa shaida ba? Suka ce a lallai a sa shaida, saboda me? Saboda in an samu wanda za su kawo rigima, to ga shaida cewa lallai wannan shine shugaban da al'umma ta haɗu a kansa. Don haka kenan ba su da hujja ta su kawo ta rigima. Zai iya cire kansa ko ba zai iya cire kansa ba? Shi ma wata mas'ala ce. Suka ce ya iya cewa ya sauka. In ce sai na Hassan, sanda rigima ta rigima tsakanin mabiya Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya, Hassan ya wata 6 ya ga al'amura sun zama wasu iri, sai ya sauka ce ya bawa ne, ya bawa Muawiya. Kenan in za a kiyaye jini, ko da jama'a sun haɗu, iga zai akwai fitina, to ba laifi saboda wannan kau da fitinar ɗin ya ce ya janye ko ya sauka ko wani abu makamancin wannan, shine cire kansa da kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gane da mu. Ya. Wa'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da annabi Adam al-asma kullaha, sunaye baki ɗayanta. Sun ma'aradahum ala al-mala'ika, sannan ya baje kolinsu a gaban mala'iku.
Faƙala ya ce an bi'uni bi asma'i haula. Ku bani labarin sunayen waɗannan in kuntum sadiqin, in kun zama masu gaskiya. To allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da annabi Adam al-asma'a kullaha. Anan aka ce al-asma al-musammayat, abubuwan da za a kira wasu. Don a sunaye ai da ka ne wannan ko jirgi, fitila, mota, ha? To amma me ina motar za ta ya za a gane wannan mota ce wannan? Koyarwa da kake nan inda mafi yawan yanzu muke koyar da yara ko ba hoton abu ba su gan shi ba. To aka ce a nan al-musammayat, abubuwan da za a kira wasu da waɗannan sunayen su Allah ya sanar da shi. Su ne duk abubuwan da kullaha Allah ya ce baki ɗayanta. Saboda haka aka yi ta magana nan. Dalili akan cewa musammayat a nan saboda abin da ya zo a gaba bi dalili shine dalilin da ce faqala an bi'uni bi asma'i haula. Ku ba ni labarin sunayen waɗannan. Waɗannan me? Sunan ishara kenan, abubuwan ne ga su. Shi sa aka ce musammayat. Anan asma ai musammayat, abubuwan da ake za a ambace su ɗin. Abubuwan da za a ambace su ɗin baki ɗayan abubuwan da za a buƙaci zuwa gare su. Shine ce asma kulla shay, sunayen komai. Suddi ya ce a'lamahu asma'a waladihi insanan insanan, ya sanar da shi sunayen 'ya'yansa mutum bayan mutum. Waddawa ya sanar da shi sunayen dabbobi, abubuwa masu diddige. Yace wannan jaki ne, wannan doki ne, wannan raƙumi ne, wannan akuya ce, wannan tinkiya ce, wannan kaza ce. Ad-Dhahhak, Malam Dhahhak ya karɓo daga Abdullahi dan Abbas, ya ce ya sanar da shi sunaye kullaha baki ɗayanta. Hiya hadhihi al-asma'u allati yata'arafu biha an-nas, sunayen da mutane suke saba a junansu. Wannan mutum, wannan dabba, wannan sama, wannan ƙasa, wannan kwari, wannan ruwa, wannan doki, wannan jaki, da abin da ya kama da waɗannan. Har ila yau ruwaya da aka samu daga Sa'id bin Ma'bad daga Abdullahi dan Abbas ya ce sunaye baki ɗayanta allamahu isma sahfati wal qidri, sunayen faranti da tukunya da fefe duk Allah ya sanar da shi. Hakanan Mujahid ya ce isma kulla dabbatin wa kulla ɗairin wa kulla shay, sunan duk wata dabba da duk wani tsuntsu da kowane abu ma Allah ya sanar da shi. Rabi ya ce asma'ul mala'ika, har sunayen mala'iku. Humaidu Shami ya ce asma'an nujum, har sunayen taurari. Abdurrahman bin Zaid ya ce asma'u zuriyata ya kullum, kai sunan zuriyar annabi Adam duk Allah ya sanar da shi baki ɗaya. Naka kenan wannan kullaha ya shafi komai kenan. Mala'iku ne, mutane ne, aljanu ne, dabbobi ne, ruwaye ne, ƙasa ne, sama ne, duk Allah ya sanar da annabi Adam. Thumma aradahum ala mala'ika, sannan sai baje kolin waɗannan abubuwa ga mala'iku. Faƙala shi an bi'uni bi asma haula, ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa ga su waɗannan kenan. Bayan me? Bayan Allah ya riga ya kimsa wa annabi Adam sunayensu, sunayen duk abubuwa, manyansu da ƙananansu, masu hankalinsu da marasa hankalinsu. Sannan ce mala'iku su ba me? Su ma su faɗi sunayen waɗannan abubuwa. Jarrabawa ce don ya gwada a musu matsayin annabi Adam, cewa ga dalilin da ya sa ya dace ya sanya shi, ko kuma ga dalilin da ya sa jinsin annabi Adam ya zama me? Ya zama khalifa a bayan ƙasa. ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa in kuntum sadiqin, in kun zama masu gaskiya. Masu gaskiya a me? Kun zama masu gaskiya a abin da kuka ce Kuka tambaye ni, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima? In gaskiya ne wanda zai zama a cikin bayan ƙasan jini zai zubar yayi barna, to ku da ba jini za ku zubar ba, barna za ku yi ba, to ku ba ni labarin sunayensu. Kenan ashe yana da wani fifiko da Allah ya fifita shi da shi a kanku. Gane ko? Wa afsadu in kuntum sadiqina fi qilikum, in ku zama masu gaskiya cikin magana ku da kuka ce inni in ja'altu khalifati fil ardi min ghairikum, in na sanya halifata a bayan ƙasa ba daga cikin ku ba, asani zai saba mu, wa zuriyatahu zuriyarsa ma za ta saba mu, wa afsadu za su yi barna, wa safa kuddima za su zubar da jini. Wa in ja'altukum fiha, in ko ku na sa ku mala'iku, adatumuni za ku bi ni, wattabatum amri za ku ba al'amari na bit ta'zimi da girmamawa, wata qadisi da tsarkakawa. To in haka ne yanzu ga sunayen waɗannan uwa ku bani labari. Fa idza kuntum la ta'lamuna asma'a haula, in ba ku za in ya zama ba ku san sunayen waɗannan abubuwa ba, allazi aradtu alaikum, wanda na baje muku kolin su, wa antum tushahidun, gashi kuna gani, fa antum fi ma huwa ghairu mawjudin min al-umuri al-ka'inati allati lam tujad a'ra an takunu ghayra alimina. Ashe abubuwan da ban halitta ba nan gaba zan halicce su wanda ba ku gansu ba, to ashe ba za ku san su ba. Waɗannan da ba ga su yanzu a gaban ku ba ku iya ba da sunayensu ba, ashe aula ku kasa ba da sunayen abubuwan kuma da ba a samar da su wannan gaba. To da haka wannan ya zama kenan Allah ya bibita mai annabi Adam a kansa, ya bashi ilimin abin da bai ba mala'iku. Kenan ya jinsinsa, jinsin annabi Adam ya kamata ya zama mai khalifa a bayan ƙasa. To don haka sai suka ce subhanaka.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Qalu sai suka ce subhanak, sarki ya tabbatar maka, la ilma lana, ba mu da sani, ba mu san waɗannan abubuwan ba, illa ma 'allamtana, sai dai abin da ka riga ya ka sanar da mu. Innaka haƙiƙa kai antal alim, kai ne mai yawan sani. Siga ce ta mubalaga, al alim mai yawan sani, bi kulli shay'in, da komai, kai ka san komai. Al Hakim mai hikima, fi khalqika, a cikin halittarka, wa amrika, da umarninka, wa fi ta'limika man tasha, kai ne mai hikima wajen sanar da wanda ka so ka sanar da shi, wa man'ika man tasha, da hanawa ka wanda ka so ka hana shi. Lakal hikimatu fi dalika, kai ne mai hikima a cikin wannan. Wal adl tam, kai ne mai adalci cikakke. Naka mu ba mu da sani. An gane ko? Shine kalmar subhanak tana da me? Tsarkakewa, tana nufin tsarkakewa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. An samu daga Abdullahi dan Abbas da ruwayar da Ibn Abi Hatim ya fitar da ita, ya ce subhanallah tanzihullahi nafsahu anis su. Allah ya tsarkake kansa gaban duk wani mummunan abu. Yana daga ciki me? Jahilci. A ce Allah bai sani ba, wannan mummunan abu ne, tawaya ce. Ko kuma Allah da bai sani ba yanzu ya sani, wannan tawaya ce a hakkin Allah. Mu ne da ba mu sani ba, yanzu ne mun koya za mu sani. Sannan a bai san abin da zai zo nan gaba ba, wannan tawaya ce a hakkin Allah. Mu ne ba mu san me zai zo nan gaba sai abin da aka ba mu labari, ko kuma Allah ya kai mu gaban mu gani mu sani. Don haka Allah ya san menene tun azal kuma menene zai zo, da Allah ya san wannan. Mu ne ba mu sani ba sai an sanar da mu. Don haka Allah ya tsarkaka gabarin tawaya. Qala Umar li Ali wa ashabihi indahu. Umar wataran ya gaya Ali bin Abi Talib a lokacin sahabbansa suna tare da shi, suka ci ce la ilaha illallah qad arafnahu, mun gane me la ilaha illallah, amma fama subhanallah, me ma'anar subhanallah? Qala Ali Ali ya ce kalimatun ahabbaha Allahu li nafsihi wa radiyaha wa ahabba an tuqal. Kalma ce da Allah ya yarda da ita akan kansa a gaya masa subhanallah, sannan yake santa, sannan ya yarda da ita, yake son kuma a gaya masa ita. Hakanan an samu daga Maimun Nadar bin Arabi ya ce wani mutum ya tambayi Maimun bin Mihran game da subhanallah, me take nufi? Qal, sai ce ismun yu'azzamu Allah bihi wa yuhasha bihi min as-su. Suna ne da ake girmama Allah da shi, kuma ake kiyaye Allah daga duk wani mummunan abu da faɗin subhanallah. Dan kan kace subhanallah, ka tsarkake Allah, ka girmama shi, ka kau da shi gabanin duk wani abu da yake na tawaya, ka tsarkake shi gabanin wannan tawaya ne. Haka mala'iku sai suka gaya wa wannan Allah sun san kalma ce da yake so kuma ya yadda da ita. Ka ce subhanallah, tsarki ya tabbatar maka, la ilma lana illa ma 'allamtana, ba mu da sani sai abin da ka sanar da mu. Innaka antal alim, kai ne mai yawan sani. Siga ce ta mubalaga. Alhakim, mai yawan hikima, ita ma siga ce ta mubalaga. To shine Allah subhanahu wataala sai juya gurin annabi Adam ya ce da shi:
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Allah ya juya gurin annabi Adam in ce to shikenan, tunda ba su sani ba, shi kuma ya riga ya kinsa masa sani ko? Yace an bihum bi asma'ihim, ba su labarin sunayensu. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, da ya ba su labarin sunayen waɗannan abubuwa, qala, sai Allah ya juya gurin mala'iku ya ce da su: alam aqul lakum, ba na gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, na san abin da ya buya a cikin sammai, wal ard, da abin da ya buya a cikin ƙasai, ai duk na san komai. Wa a'lamu ma tubdun, na san abin da kuka bayyana, wa ma taktumun, da abin da kuka ɓoye, duk na sani. Haka ba wani abu mai da yake buya ga Allah, kamar yadda Allah ya ce wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. In ka bayyana magana ma daɗe ne. Sawa'un minkum man asarra al qawla wa man jahara bi, daidai ne a wurin Allah, wanda ya ɓoye wata magana da wanda ya bayyana daidai ne a gurin Allah. Domin me? La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, ba wani abu da yake buya masa, la a sama wala a ƙasa. An gane ko? Na haka Allah subhanahu wataala ya ce to ni na san abin da yake ɓoye a samai da abin da yake ɓoye a ƙasai, domin da halittarsa ce ko? Shi ya sammai da abin da yake cikinsu, shi ya ƙasai da abin da yake cikinsu. Mu ko sai iya ɗan abin da saninmu ya kai zuwa gare shi ta hanyar bincike. Binciken namu kuma guda nawa ne ko? Ballantana mu musulmi da muke da kasala da kiwa da lalaci, wanda ba musulmi sun fi mu bincike, sun fi mu kwakwalo abubuwa, amma kuma da yawan su kuma ba su da rabo. Sai su yi binciken, kuma binciken bai zama mai amfani a gare su ba. Amma ta gunil ayatu wan nuzuru an qawmin la yu'minun. Ayoyi, alamomi da suke nuna ikon Allah da gargaɗe gargaɗe ba sa wadatar da mutanen da Allah bai nufi su imani ba. Sai su ga alamomin, su ga zahiri, amma kuma zama ba su imani ba. Mu ko labari aka ba mu sai mu karɓa mai imani. To da Allah ya ce wa alamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, na san abin da kuke bayyanawa. Yana daga cikin abin da me Ainihin suka bayyana cewa ataj'alu fiha man yusfik ma ko man yufsid biha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wannan yana daga cikin abin da suka bayyana. Wannan yana daga ciki. To yana daga cikin abin da suka ɓoye cewa lan ya khaluqa rabbuna khalqan illa kunna nahnu a'lamu minhu wa akram. Suna faɗa wai Allah ba zai wata halitta ba, ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa ba. Suka ce Allah ba zai wata halitta ba wanda suka fi mu sani. Ya halitta ɗin. Ba? Ai ba za a zo da wata halitta da tafi mu sani ba. To wannan sun ɓoye shi. Da shi ne Allah ce ya san abin da suka bayyana da kuma abin da suka ɓoye. Wannan yana daga ciki. Da haka kenan ba wani abu da za su ɓoye face Allah subhanahu wa ta'ala ya san shi. Yana daga cikin wallazi kanu yaktumuna ma kana alaihi man tawiyan iblis min al-khilaf ala Allah. Abun sabanin da Iblis ya yi wa Allah cikin umarnin da ya umarce shi da shi na daga sujada ga annabi Adam da shauransu. Nan za mu tsaya insha Allah a ɗora darasi na gaba. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.